Kona mota, kona mota.
Ƙarƙashin doka nake aiki, kuma na san darajar 'yan sanda, na san darajar jami'an tsaro. Amma har ya zuwa yanzu da nake muku magana, babu wani mutum da ya bani takarda ta gayyatar 'yan sanda. Har ya zuwa yanzu da nake muku magana, babu wani ɗan sanda da ya tare ni ya ce in zo ana nema na. Amma ina so in tabbatar da hukumar tsaro da jami'an 'yan sanda na jihar Kano cewar ko yanzu aka sanar da ni ana nema na dan a tuhume ni ko a binciki wani abu na gaskiyar abin da ke faruwa ko ya faru a karamar hukumar Tudun Wada ranar da aka haɗa sakamakon zaɓe, a shirye nake in je, domin ban fi ƙarfin doka ba. Amma mai tallan cewar an kama ni, in cin mutunci yake gani, to ni har yanzu babu wanda ya kama ni ba dan na fi ƙarfin a kama ni ba. Har yanzu babu wanda ya gayyace ni ba dan na fi ƙarfin a gayyace ni ba. Kuma ko gobe ko yanzu a gayyace ni, a shirye nake da je gaban hukumar 'yan sanda na yi bayanin da ya kamata in yi, domin na san 'yan sanda da suka yi aikin haɗa sakamakon zaɓe a Tudun Wada su ne shaida. Sun ga yadda mutanen nan suka ɗebo makamai, suka ɗebo fetur, za su ƙone hukumar zaɓe. Kuma a ƙarshe ofishinsu na jam'iyya da ya kama da wuta, ya kama da wuta ne sakamakon fetur da kaya na kunna wuta na gobara da suka tara a ofishin su yi aiki da shi akan jami'an zaɓe da jami'an tsaro a ofishin hukumar zaɓe. Mu muka je muka ba ofishin hukumar zaɓe kariya, ba a ƙona shi ba. Mu muka ba wa jami'an zaɓe kariya, ba a ƙona su ba, domin 'yan sanda a matsayinsu na masu bin doka da oda ba za su iya faɗa da 'yan jam'iyya idan za su yi ta'addanci ba. Tsakanin su ne su hana su yin ta'addanci, ba za su iya shiga su zubar da jininsu ba. Mu kuma a matsayinmu na 'yan siyasa kamar su, mu ma ba mu niyyar mu zubar da jinin kowa ba, kuma ba mu zubar da jinin kowa ba. Amma maganin shege dama sai dan cinwa. Kuma zaɓe za mu shiga na gobe in Allah ya kai mu. Ga 'yan takarata a Doguwa, ga ɗan takarata a Tudun Wada. Ina so in ƙara jaddada musu, da izinin Allah, da ikon Allah, da izinin Allah, waɗannan mutane biyu za su yi aiki da mu a matsayin 'yan majalisar jiha a jihar Kano. Kuma duk wanda yake da tunanin zai iya fitowa ya canza zaɓe ko ya rigima don a yi zaɓen ƙarya, to a Tudun Wada dai bai yi sama. Kuma ina so ne amfani da wannan dama na gargaɗi mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, in ja kunnensa, tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, da ya sani cewar ni fa ba ɗan tsoro ba ne. Ya sa mutanensa sun ƙona ofishin jam'iyya ta APC a Tudun Wada sati ɗaya kafin a yi zaɓe. Ya ba wa mutanensa umarni sun bi duk inda billboard da banner ɗinmu suke an ƙona a Doguwa. Ya sa mutanensa sun zo sun ƙone motocinmu na aiki na jam'iyya guda bakwai ƙurmus, duk sati 2 ga zaɓe, sati ɗaya ga zaɓe. Kuma na rubuta takardar koke, na ba wa jami'an tsaro 'yan sanda, na ba wa ofishin kwamishinan 'yan sanda wadda ya bar gado ya bar aiki ya tafi aikin zaɓe, na ba wa ofishin divisional police officer, DPO na Doguwa, na ba wa na Tudun Wada. Amma dukkan waɗannan abubuwan da muka bayar a rubuce muna ƙarar an ci mutunci, an yi asarar dukiyoyinmu, babu abin da hukumar 'yan sanda ta ɗauki mataki a kansa. Sannan abu na ƙarshe da ya fi komai takaici, lokacin da ya taho zagayensa na banza, zagayen da a ƙarshe yau ga shi ne na huɗu a takarar, zagayen da muka yawa duniya da 'yan Najeriya cewar wannan ba zai taimaki kowa ba, takarar ƙarya ce. Ya shigo Kano ranar Alhamis da gayyar 'yan daba da mafarauta. Akwai mutanen da mun san su, mun gansu a kewaye da shi a cikin bidiyo da bindigogi a hannunsu, suna cewa za su ba da umarni a kamo musu gwamnan jihar Kano a karya shi kamar karas. To a gaya wa Kwankwaso, idan zai iya karya Ganduje ko ya karya gwamnan Kano saboda mai haƙuri ne, yana kallonsa da daraja, to a gaya masa wallahi azimu mahauniyarsa ta kiyaye mata, mahauniyar Kwankwaso ta kiyaye mata. Kwankwaso ya kiyaye ni. Doguwa ba Kumbotso ba ce.
Doguwa ba Madobi bace, Doguwa ba Kura bace, ba Garin Malam ba. Doguwa ba ƙauyensu bane ko Kanwa ko Garin Malam. Doguwa ba Daburau bace. Idan kuma yana tunanin yana iya cin kashi a ko ina ya kwana lafiya, wallahi alazimi idan Kwankwaso bai kiyaye ni ba, wallahi alazimi zai yi da na sani a rayuwarsa, domin zan ɗauki matakin da zan yi maganinsa. Ya tura ranar 23 ga wata an ƙone gidana a Kano, a gidan Kwankwasiya an ƙone gidana, yara suna mitin a ciki, an musu duka, an sassara su, an ƙone motoci guda bakwai a ciki, banda wancan motoci da aka ƙone a Tudun Wada. Duk na haƙura saboda bana so a ce na yi rigima, amma ina so ya sani shiru shiru da muke yi wallahi ba tsoro bane. Idan kuma akwai wata fitina ce ko masifa da yake tunanin a jininsa saboda shi an haife shi a Kwankwaso ko a Madobi, a gaya wa Kwankwaso irin wannan masifar da take zuciyarsa da wannan barazanar da yake wa mutane da ƙaryar cewar shi ya isa, to ni ma ɗan Madobi ne ba 50%. A gaya masa idan ruwan Kwankwaso ya sha yana ganin ruwa ne na masifa na aitsiya, a gaya masa ni ma ɗan Kwankwaso ne a rabina, domin jinina rabina jinin mahaifiyata, mahaifiyata 'yar Kwankwaso ce, shi ya sani. Kuma wallahi tallahi Kwankwaso ya kiyaye ni, in bai kiyaye shiga harkar siyasa ta ba, wallahi zan yi maganinsa. Ya sani ko lokacin da muka yi majalisar tarayya tare da Kwankwaso, ya san da kiki ne shi, kwakwalwarsa bata kai tawa ba. Larura ce da kaddara da abin da ake cewa rabo nasibi, Allah ya kai shi matsayin da ya kai shi, kuma ina girmama shi domin ya samu dama ta shugabanci. Amma idan ya ce zai rena tawa darajar da Allah ya bani, musamman a gidana, a garinmu da aka haife ni, wallahi alazim ba zai kwashe da kyau ba. Ba tsoronsa nake ji ba, ko lokacin muna majalisa da kiki ne shi. Shi da ya karanta aikin haɗa famfon ruwa, ni da na karanta aiki na ƙwaƙwalwa, turanci ma in zan turanci Kwankwaso turancinsa bai irin nawa ba. Wallahi tallahi Kwankwaso ya kiyaye ni. Radda duk aka sake taɓa dukiyata a Kano da sunan 'yan Kwankwaso ne suka taɓa, wallahi tallahi zai yaba wa aya zaki. Tunda doka tana kallon abin da yake yi. Ya ƙona min gida a Isyaku Rabiu Estate, yaransa yasa suka yi a tawagar da ya shigo Kano ita, na yi ƙara, 'yan sanda ba su ɗauki mataki ba. Ya je an tinkari babban gidana da iyalina suke ciki, iyalina da 'ya'yana suna ciki a Gandun Albasa number 13, nan ma an kwarari gun za a je a kona wannan gidan da iyalina. 'Yan sanda na kirawo 'yan sanda, wannan musamman wannan kwamishinan zaɓe mai hankali, kwamishinan zaɓe da aka turo na jihar Kano a yanzu wanda yake kula da harkar zaɓe mai hankali da tunani, ya tura aka yi min jami'an tsaro. Har yanzu gidana 'yan sanda ne suke tsarewa kawai saboda kar 'yan Kwankwasiya su zo su kona. Daga yau zan ba su umarni su cire tsaro a ƙofar gidana. Ai gida bai fi gida ba ko? Gida bai fi gida ba. Nasa gidan ma da ya gina na ƙarya, ya je ya gana wa gidan, ya zai sai nasa uku ya biya. Kuma wallahi azimi in aka sake taɓa dukiyata ko gidana ko wani abu nawa a Kano da sunan Kwankwaso ne yasa aka yi, wallahi sai ya yi da na sani.
Gaskiya ne.
Sai ya yi da na sani. Dan ba zai yi mu a dinga mana cin kashi ba. Idan shi bai san daraja da girman shugabanci ba, lokacin da ya shugabanci mun ba shi girmamawarsa, lokacin da ya shugabanci mun girmama shi. Idan mu da Allah ya bamu dama mu shugabanci yanzu ba zai girmama mu ba, to ahir ahir ɗinsa kuma zaɓe ga mu gashi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Maganinsa ya sani ko lokacin da muka yi majalisar tarayya tare da Kwankwaso, ya san da kiki ne shi, kwakwalwarsa ba ta kai tawa ba. Larura ce da kaddara da abin da ake cewa rabo nasibi, Allah ya kai shi matsayin da ya kai shi, kuma ina girmama shi domin ya samu dama ta shugabanci. Amma idan ya ce zai rena tawa darajar da Allah ya bani, musamman a gidana, a garinmu da aka haife ni, wallahi azim ba zai kwashe da kyau ba. Ba tsoronsa nake ji ba, ko lokacin muna majalisa da kiki ne shi. Shi da ya karanta aikin haɗa famfon ruwa, ni da na karanta aiki na ƙwaƙwalwa, turanci ma in zan turanci Kwankwaso turancinsa bai irin nawa ba. Wallahi tallahi Kwankwaso ya kiyaye ni. Radda duk aka sake taɓa dukiyata a Kano da sunan 'yan Kwankwaso ne suka taɓa, wallahi tallahi zai yaba wa aya zaki. Tunda doka tana kallon abin da yake yi. Ya ƙona min gida a Isyaku Rabiu Estate, yaransa yasa suka yi a tawagar da ya shigo Kano ita, na yi ƙara, 'yan sanda ba su ɗauki mataki ba. Ya je an tinkari babban gidana da iyalina suke ciki, iyalina da 'ya'yana suna ciki a Gandun Albasa number 13, nan ma an kwarari gun za a je a kona wannan gidan da iyalina. 'Yan sanda na kirawo 'yan sanda, wannan musamman wannan kwamishinan zaɓe mai hankali, kwamishinan zaɓe da aka turo na jihar Kano a yanzu wanda yake kula da harkar zaɓe mai hankali da tunani, ya tura aka yi min jami'an tsaro. Har yanzu gidana 'yan sanda ne suke tsarewa kawai saboda kar 'yan Kwankwasiya su zo su kona. Daga yau zan ba su umarni su cire Tsaro a ƙofar gidana. Ai gida bai fi gida ba ko? Gida bai fi gida ba. Nasa gidan ma da ya gina na ƙarya, ya je ya gana wa gidan, ya zai sai nasa uku ya biya. Kuma wallahi azimu, in aka sake taɓa dukiyata ko gidana ko wani abu nawa a Kano da sunan Kwankwaso ne yasa aka yi, wallahi sai ya yi da na sani. Sai ya yi da na sani. Dan ba zai yi mu a dinga mana cin kashi ba. Idan shi bai san daraja da girman shugabanci ba, lokacin da ya shugabanci mun ba shi girmamawarsa. Lokacin da ya shugabanci mun girmama shi. Idan mu da Allah ya ba mu dama mu shugabanci yanzu ba zai girmama mu ba, to ahir ahir ɗinsa. Kuma zaɓe ga mu gashi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.